Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta, cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. Dukkaninsu sun tsorata, gabansu ya faɗi sosai, musamman ma ita Asma'u, domin hakan ya faru ne a daidai lokacin da ta ɗora mashi kofin glass ɗin da ke hannunta a baki yana shan leman ciki. Sanda zuwa Umma, a tare suka faɗa tare da sunkuyar da kansu ƙasa. Hajiya Sakina ta wani kame gefe guda ta ɓata rai tana hararar su duka. Dr. Mas'ud ya miƙe a sanye duba Hajiyar da cewa, Umma, ku iso mana ku zauna. Nan ta daka mishi tsawa gami da cewa, munafiki, rufe min baki, banza kawai, sakaran banza, sakaran hofi. Nan Asma'u dai kanta har yanzu a sunkuye yake yi, domin kwa ta yi mutuwar zaune, baki ya mutu murus. Hakan ya sashi fahimtar wannan ba shi ne karo na farko da irin haka ke faruwa ba, ma'ana zuwan hajiyarsa da kuma sauke ruwan rashin mutunci akan Asma'unsa. Lallai idan haka ne kam, sai ya ce a gaida Asma'u, domin ba ta taɓa faɗa masa komai ba. Nan hajiya ku ta ci gaba da faɗanta da masifa kamar haka. Ikon Allah, yau lallai na ga zahiri, dole a bijirar umarninmu kenan, ashe ba a banza ba, kalle ka dan Allah, sha sha sha. Sai ta nuna shi da yatsa kafin ta ci gaba da magana. Sai ka ce wani ɗan tayi, wai ka tsaya tana baka abu a baki, sai ka ce wani jariri ko ɗan goye, shikenan sai ka zauna ta da kai buhun goro. Sai ta sake yin shiru na ɗan sakwanni. Ai dole ta dinga juya ka sai ka ce wata waina a cikin tanda. To wallahi ka shiga taitayin ka Mas'ud, ina ƙara gaya maka ka san me kake yi, kada kuma ka sake ka kuskura ka bijire umarni na. Ba ta saurari komai daga gare shi ba, balantana ma na matarsa wacce ba ta da abin cewa. Daga ka dai ta kaɗa kai ta juya ta fice daga gidan. Umarnin Uwa. Nan Asma'u ta juyo tana rarrashinsa, wanda shi ya kamata a ce ya rarrashe ta, amma sai gashi ita take rarrashinsa. Ka yi haƙuri my love, dan Allah kar ka yi fushi akan maganganun da Hajiya ta zo ta yi maka, ka ji my one. Asma'u ta ɗora hannunta biyu a kafaɗarsa tana ci gaba da lallashinsa, domin yadda ta ga lokaci guda fuskarsa ta yi matuƙar sauyawa cikin wani irin ɓacin rai mai wuyar sha'ani. Nan dai ajiyar zuciya ya juya ya fuskanci habibiyarsa matarsa ya ce mata, Asma'u, ke ya fi cancanta in bawa haƙuri, haƙiƙa na san abin da Hajiya ta zo ta yi bai kamata ba, kuma ke za ki fi ni baƙin ciki, amma sai gashi ke kike neman zuciyata ta yi sanyi. Nan ƙwalla suka fara gangarowa a gurbin idanuwansa. Asma'u, na san wannan ba shine karo na farko da Hajiya ta zo da irin wannan abin ba, na san ɓoye min kika yi, amma me yasa kika ɓoye min? Faɗa min me yasa kika ɓoye min Asma'u? Sai Asma'u ta sauke wata nauyar ajiyar zuciya ta kuma ce, sanar da kai fa ba shine zai kawo ƙarshen lamarin ba, ni dai kai haƙuri akan dukkanin wannan abun da yake faruwa, na tabbata babu abin da za a yi min akan ka da zai sa ni yin fushi da kai my one. Jin kalamanta ya sa shi girgiza kai yana matuƙar mamakinta. Lallai Asma'u ta yi nisa wajen tsantsar haƙuri da kuma juriya. Hajiya Sakina tana zaune kan kujera, Dr. Mas'ud yana zaune.
ƙasan kafet. Daga can gefe kuma Hajiya Kubura ita ma tana zaune a kujera. Falon ya yi tsit na ɗan lokaci kafin daga bisani Hajiya Sakina ta katse shirin ta hanyar yin magana.
Yo yanzu dai fushi kake da mu ko? Saboda na je na ƙwace kayan abinci, shi yasa ka ki zuwa gida ka same ni. To mu yanzu gashi mun zo, kuma yau nake so a yi duk abin da za a yi a gama. Don haka ba na buƙatar amincewarka daga yanzu, ba na son ka yadda ko kar ka yadda. Dole ka auri Na'ima ko kana so ko baka so.
Nan Hajiya Kubura mahaifiyar Na'ima ta ɗora ita ma da cewa,
Yo in bar da abinka Mas'ud, ta ya za a yi ka zauna kana bauta da wahala akan macen da ba ta da amfani a rayuwarka?
Da sauri Dr. Mas'ud ya ɗago kai yana kallon Hajiya Kubura.
Haba inna, me yasa kika faɗi haka? Ya zaki ce Asma'u ba ta da amfani a gare ni bayan tana kare min mutunci na a duk inda nake? Ga ta akwai tarbiyya, mutunci, ɗa'a, haƙuri da juriya, wacce ba kowace mace za a samu da irin waɗannan ɗabi'u nata ba.
Kai, saurara, saurara da Allah gafara can. Saurara, ba na son shirman banza. Ka ji ni nan, kar ka kama da zancen wani kalewale. Hajiya Sakina ce ta daka masa tsawa ta hanyar dakatar da shi.
Ai na ga alama baka san inda yake maka ciwo ba, kuma baka san alamar juyar mace ba. Macen da bata haihuwa sai dai ta ci ta sha ta zauna ta yi kashi ta sha AC, yo menene amfanin ta? Ya kamata ka dawo hankalinka. Idan ma fafurki kake yi to yanzu kai saurin ka farka.
Sai ta ɗan dakata ta yi ƙasa-ƙasa da murya kamar za ta rarrashe shi.
Mas'ud, ban san ka da taurin kai ba. Haba Mas'ud, kai tunani mana. Yare na shekara nawa kuna tare da ita, amma ko batan wuta ba ta yi ba? Ka duba wannan al'amari mana. Kai yanzu idan mahaifinka yana da rai, ka isa ma ka ce za ka zauna da juya mai juyayyen mahaifa sai dai ta ci kai kashi amma babu haihuwa?
Sai ta ɗaga kanta Sama'u ta kalli falon, sannan ta kalli hagu da damanta.
Yo dubi irin wannan daular da take ciki, komai ta nema samu take yi. A tunanin kaka za ta barka duk da cewa kai likita ne, ka san irin abin da take yi? Yo Allah na tuba, wa isa ne ma ko allura take yi dan kar ta ɗauki ciki, ko kuma sawa take yi ake juwar mata da mahaifa saboda kar ta haihu da kai, ta mallake ka, ta asirce ka, sai da tai da kai. To ka shiga taitayinka wallahi tun kafin ta saka maka guba a cikin abinci ka cike mutu, ta tattara abin da ka mallaka da wanda aka san da shi da wanda ba a san da shi ba, ta yi gaba ta koma gidan iyayenta.
Wayo Allah na mai sauraro. Ran Dr. Mas'ud ya kai kololuwan ƙurin ɓaci. Duk irin waɗannan maganganun da suke fitowa daga bakin mahaifiyarsa babu abin da suke ƙara masa sai zugi da raɗaɗi. Ba komai ba ne wannan, kawai tsananin ƙiyayyar da suke yi wa Asma'u ce. Amma shi ya san Asma'u ba za ta taɓa cutar da shi ba daidai da rana ɗaya. Nan dakta ya gyara zama tare da haɗiyar yawu da ƙyar kuma mai ɗaci.
Hajiya, dan Allah ku yi haƙuri, ku gafarce ni, ba ina ƙin Na'ima ba ne ba, ni dai kawai hakan naji ba zan iya auren ta ba in haɗa su da Asma'u ba. Hajiya, dan girman Allah ku yafe ni.
Nan Hajiya Kubura ta tafi hannu ta soma salati da cewa, To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.